Wannan addini ne aka shigar da wata mata aljanna saboda ta shayar da kare ruwa. Addinin da zai sa mutum a aljanna saboda ya tausaya wa kare. Addinin da zai sa wata a wuta saboda ta azabtar da mage, yaya zai manta da ɗan adam mafi daraja a cikin halitta? Ya zai ba da dama a kashe ko a nakasta ko a ruguza ko a ɓarnata rayukan mutane da dukiyoyin mutane da mutuncin mutane? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Addininmu na rahama ne. Haka cikin suratul Zariyat aya ta 41 zuwa 42, nan ma Allah ya ambaci Adawa amma kaɗan. Ya ce wa fi adin, a cikin Adawa, iz arsalna alaihimur rihal aqim, muka aika musu iska bakarariya, wato iska mai ƙarfin gaske wacce duk abin da ta tarar sai ta huda shi, in gini ne sai ta rushe shi, in mutum ne sai ta ɗaga shi ta raba shi biyu, uku, huɗu yadda ta ga dama. To da ma tazaru min shay'in atat alaihi, ba ta barin wani abu da za ta bi ta kansa, illa ja'alathu karramim, sai ta mai da shi kamar rududdigaggen kara wanda dabbobi, busasshen kara, dabbobi su taka shi ya ragargaje. To haka take mai da duk abu da ta tarar da shi, ko me ta tarar da shi haka take mai da shi. Suratul Zariyat aya ta 41 zuwa 42. Haka a suratul Najmi aya ta 50 zuwa 55, Allah ya ce wa annahu ahlaka adanil ula. Allah shine ya halakar da Adawan farko, su ne mutanen Annabi Hud, ba Adawan ƙarshe ba waɗanda suke a lokacin Saba. Wa samuda fama abqa, Allah ce Samuda wato fama abqa, bai ba komai ba, duk ya gama da su. Wa qauma Nuhin min qablu, su kuma mutanen Annabi Nuhu dama kafin a zo nan su ne farko. Innahum kanu hum azlama wa atga, su ne mafi zalunci mafi ɗagawa, masu saɓawa Allah. Wal mu'tafikata ahawa, da kuma mu'tafikawa su ma halaka ta bi ta kansu. Fagashaha ma gasha, abin da ya lulluɓe su na azaba ya lulluɓe su tuni sun tafi. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wani dangi cikin ni'imomin Allah mahaliccinka kake jayayya ko kake musu kake sabawa? Suratul Qamar aya ta 18 zuwa ta 22, Allah ce kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Adawa sun ƙaryata, yaya azaba ta take kuma yaya gargaɗi na in ba abu ba. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran, na aika musu da iska guguwa mai ƙarfin gaske. Fi yawmi nahsin mustamir, a cikin wata rana mara albarka, kuma abin ya zarce har kwanaki. Tanzi'un nasa, tana ɗaukan mutane ta kakkarya su, ka annahum a'jazu nakhlin, sai ka ɗauka guntattaki ne ko faskare ne na kututturen dabino munƙa'ir wanda aka tumɓuke shi. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azaba ta da gargaɗi na yake. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Suratul Qamar aya ta 18 zuwa ta 22. A suratul Haqati aya ta 6 zuwa ta 8, Allah ya ce wa amma adun, su ku Adawa, fa uhliku, an halakar da su birihin sarsarin atiya, da wata iska sarsarin bakarariya atiya mai ƙarfin gaske. Sakharaha alaihim, Allah ya sakan musu ita saba a layalin darare guda bakwai, wa samaniyata ayyamin, cikin kwana 8, husuman, wanda aka yanke komai a gama da su. Fatarar qauma fiha sar'a, za ga mutane matattu hulululul duk sun mutu. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar wato guntattaki ne ko faskare ne ko gunduwa gunduwa ne na dabino wanda aka kayar da shi a ƙasa. Fa hal tara lahum min baqiya, akwai ragowarsu a duniya? Suratul Fajr aya ta 6 zuwa ta 14, Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, baka ga Allah yadda yayi wa Adawa ba? Irama zatil imad, Irama su ne ma'abota ginshiki, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda ba a yi irin ta ba a dukkan halittu, ita wannan kabila da ƙarfinta tattalin arzikinta. Wa samudan lazina jabu sakhara bil wad, Da Samudawa wanda suke fasa dutse a cikin Wadil Qura, wa Fir'auna zil autad, da Fir'auna ma'abocin wato ginshiƙai ko turkuna, turaku da yake wa mutane azaba da su, ko turakun mulki, allazina tsagaw fil bilad, wanda suka yi ɗagawa a ban ƙasa, fa aktharu fi hal fasad, suka yawaita ɓarna a ban ƙasa. Fasabba alaihim rabbuka sauta azab, sai Allah ta'ala ya tittila musu wato bulalar azaba, ya yi musu azaba, ya halakar da su. Inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan a madakata. To wannan shine gurare da Allah ya faɗi Adawa da abin da suka yi da abin da aka musu. Da haka a darasi na faɗi darussan da za mu kwasa daga kissar Adawa da annabinsu Annabi Hudu da kuma abubuwan da ya biyo baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.